Kawu Sumaila. Nemi fatan alheri, Ubangiji Allah ya raba su da mahassada. Ina so Ubangiji Allah ya sa ya daɗe akan gadansa.
Gaskiya ko kaɗan babu wani bambanci da aka nuna mu.
Duk da ka sako jar hularka.
Duk da na saka jar hulata, amma abun gaskiya ni ma ya matuƙar bani mamaki, domin na yi tunanin da na zo, ina zuwa na tarar da mai girma ɗan majalisar mu Zubairu Hamza, to na yi tunanin za a nuna mun wani bambanci ko wani abu, amma kuma sai na ga babu wata matsala. To gaskiya muna masa fatan alkhairi, al'ummar yankin Kano ta Kudu.
Eh, Kano ta Kudu bana ta yi dace da ƙwararre, ku leƙo ku gani ayyukan Kawu da yayi. Muna nan Waraka, ba gudu ba ja baya, da ƙauye da birane suna Kawu ka dawo.
Warakar sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ta sauka a garin Ɓaure da ke ƙaramar hukumar Garko a jihar Kano, inda aka duba lafiyar al'umma maza da mata, yara da manya, kusan mutum 2,000 ba tare da sun biya ko sisi ba. Aka kuma ba su kyautar magani, inda kuma za a yi wa wasu aiki. An gudanar da rabon maganin ne a asibitin Ɓaure Da'awa Clinic and Maternity, wanda al'ummar ƙauyuka da ke kewaye da garin Ɓaure suka yi wa asibitin tsinke, cike da ƙwarin gwiwar shan magani kyauta daga Sanata Kawu Sumaila. Marasa lafiya da aka duba sun haɗa da masu cutar hawan jini, ciwon ido, ciwon siga, ƙaba, malaria da sauran cututtukan da suka shafi al'umma, da ba da shawara kan kula da kiwon lafiya. An ƙaddamar da rabon maganin Sanata Kawu Sumaila a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Taron ƙaddamarwar ya samu halartar jigajigai a gidan siyasar Kawu Sumaila wanda ake kira da Waraka, irin su Right Honorable Zubairu Hamza Masu, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila, da kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada, Honorable Sule Lawan Shuwaki. Bayan buɗe taron da addu'a wanda sakataren asibitin ya jagoranta, sai kuma shugaban asibitin Ɓaure Da'awa Clinic and Maternity, Abdu Ilu Sarkin Ƙarfi, ya yi jawabi kamar haka.
Duk wanda ya zo da lalurarsa za a taimake shi daidai gwargwado. Kuma ana ayyuka daban-daban a wannan waje yau kamar kimanin shekara 8 ko 9. Ana duba marasa lafiya kamar ka shiga birni, tunda ana ENT clinic, ana psychiatric clinic ƙarshen wata, ana tiyata duk sati 2, kuma ana duba masu lalurar ido, kuma ana aikin idon nan ma a matsayin tiyata duk ƙarshen wata. Ana manyan manyan ayyuka da idan ba a nan ba, gaskiya sai ka shiga Kano za ka same shi. Kuma waɗanda suke zuwa su yi wannan ayyuka, Allah saka musu da alkhairi. Ba za mu gama wannan magana ba, dole sai mun musu addu'a. Akwai ƙungiyar 'yan uwa musulmi ma'aikatan lafiya ta jihar Kano, su suke kula da wannan waje, su suka bunƙasa shi, su suke barwa Aminu Kano, su baro asibitin Murtala, su baro Dala, Nasarawa. Duk wanda kake je ƙwararren likita da za ka je ka same shi a can ya baka wata 3, to a nan za ka gan shi a cikin awa 1 ko a cikin ƙasa da awa 1. Kuma kowa zai zama shaida a nan wanda suka saba zuwa lalurar da ta ce ta cinyewa, akwai likitoci da suke zuwa duk sati 2, referral cases ake zuwa ake gani. Wanda ka gaji da yawo, abubuwa sun yawa, amma an ka zo ka nan, in dai za ka bi ka'idar da aka ɗora ka a kai, za a samu biyan buƙata. Don haka wannan waje alhamdulillah an gina shi ne don a sauƙaƙa wa mutane, a kusantar da su, a wayar musu da kai abin da ya shafi harkar lafiya, kuma a taimake su a cikin sauƙi. Da kuma alhamdulillah muna wa Allah godiya ƙwarai da gaske, kamar yadda mai girma Distinguished Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo wannan aiki a wannan waje mai albarka. Kuma alhamdulillah wannan waje tarihinsa ba zai gushe shi ba, dole sai an ambace shi. Shi ma ya ba da gudunmawa mai yawa wajen gina wannan waje. Wannan waje ba na mutum ɗaya ba ne, mutane ne daban-daban suke zuwa suke ba da gudunmawa ake gina wannan waje don a taimaki mutanen yankin nan. To da sabbin sanata gaskiya ya yi rawar gani wajen taimakawa gina wannan waje. Kuma ga shi cikin yadda Allah sai ya kawo aiki na musamman wanda yau za a gudanar da shi a sake taimakon mutane. Wannan taimakon da muke ambata, to shi ne a sake tabbatar da shi yanzu. Ga mutane sun fito da wurare daban-daban da lurai iri-iri, kuma Allah ya kawo wanda za su duba su, kuma da magani a ƙasa za su taimaka musu kamar yadda ya umarni a zo a yi.
Allah saka masa da alkhairi, Allah kuma ya dawo da shi lafiya. Kuma ƙofa abu da take wannan waje, a dama mutane da yawa suna zuwa. Wani zai zo ya ce a yi aikin ido za a yi masa, wani zai zo ya ce tiyata za a yi, wani zai zo ya ce a'a, za a duba masu farfadiya da taɓin hankali. To wajen yau ƙofa a buɗe take, duk wanda ya zo da niyyar zai taimaka a al'ummarsa, to mu a shirye muke, za mu karɓa, kuma za a sanar da mutane, kuma za a taimaka musu. Mu muna tsakiya ne, mun yi haka ne mun kusanto da abin kusa da 'yan uwanmu don a sauƙaƙa musu wahala. Kuma su kuma shugabanni, alhamdulillah, sun gane me ake nufi, su ma suna iya kawo gudunmawa don a raya wannan waje. Duk wani gwaje-gwajen laboratory da za ka tafi Kano a yi maka, to za a iya yin sa a nan. Akwai laboratory scientists, muna da su da yawa. Duk yawanci wanda suke aikin da mutanen mu ne. Da haka ƙungiyoyin da ake da su na ƙungiyar Islamic Medical Association of Nigeria, Kano da Jigawa, su suke taruwa suke raya wannan waje. Don haka a ƙarshe muna wa waɗannan bayan Allah barka da zuwa. Kan mu cika ku da magana, muna musu godiya da irin gudunmuwar da suka kawo, kuma isar mana da godiyar mu wajen da suka kusa Kawu Sumaila. Sannan wanda suka zo daga nesa, Allah bai da su kowa lafiya. Kuma yadda muka taru a nan, Allah ya raba mu lafiya. Allah ya taimaki musulunci da musulmi.
Warakar kenan. Mai gayya mai aiki, wanda shi ake kira da Waraka, shine ya ɗauki nauyin duba marasa lafiyar kusan 2,000. Sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila a jawabinsa ya bayyana makasudin gudanar da wannan aiki na rabon magani kyauta. Right Honorable Zubairu Hamza Masu, ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila, shine ya wakilci Sanata Kawu a wajen rabon maganin.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma ɗan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Tudun Wada Local Government. Mai girma babban jami'i mai waɗanda suke ɗawainiya da matakin lafiya, harkar lafiya matakin farko. Mai girma jagoran wannan waje, wannan santa ta da'awa. Masu girma sauran jama'a da suka zo nan wajen, 'yan tawagar mu da 'yan tawagar jagoran wannan likitoci da kuma shi jagoran wannan santa, mata da maza, yara da marasa lafiya da suka zo don a duba su wannan waje, salamu alaikum. Jami'an tsaro, salamu alaikum. Babu shakka ya zama wajibi mai Allah godiya da ya ban rayayyu muke ma wannan taron a wannan lokaci. Ina so ne amfani da wannan dama na sanar da dukkanin wanda ya zo nan wajen, wanda ya taimaka ake za a yi wannan aikin, wato Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya so ya kasance a nan wajen da kansa, domin wannan aiki aiki ne da ake cewa fi sabilillahi, ba dan wani abu na siyasa ba, domin waɗanda za a bawa za a duba su ba sai an tambaye ka jam'iyyar da kake ciki ba, kowa kake ra'ayi. A aiki ne na jin kai. Sunan wannan ma santa kenan ta jin kai. Yana da hannu wajen ɗabbaka wannan santa, yaga kuma ya zama wajibi shi ma ya kawo ko kuma ya ɗauki nauyin irin wannan aiki da ake a wannan santa. Babu shakka ya so ya kasance a nan, amma tafiya ta kama, baya ma wannan ƙasar a halin yanzu, amma dai na yi imani da Allah zuciyarsa tana nan. Shi baya nan, amma dai ruhinsa yana nan wajen, yana tare da mu, saboda muhimmancin wannan al'amari da za a gabata a yau. Ina so ne amfani da wannan dama na sanar da waɗanda suka zo a duba su, kamar yadda jami'ai suka bayani, baya da harkar idanu akwai mata masu ciki, akwai masu hawan jini, akwai masu ma ko da malaria ce da sauran abubuwa, duk za a duba. Wanda za a yi sha yanzu magani yanzu za a yi insha Allah, wanda kuma ya kama sai an yi tiyata, daman za a ɗauki namba waya kuma za a sanar da duk lokacin da za a yi wannan aiki insha Allah. Da fatan Allah ya saka da alheri. Waɗanda duk suka zo nan wajen, Allah mai da su gidan lafiya.
Marasa lafiya Allah ba su lafiya, su ma kuma waɗannan likitoci Allah ya ba su ƙarfin gwiwa da za su yi wannan aiki, kuma Allah ya sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Mai girma sanata, mun yi godiya ƙwarai da gaske da aka sami wannan dama aka zo za a taimaka waɗannan mutanen yanki da ya haɗa da Sumaila, Garko, nan yankin da Tudun Wada da kuma har Kibiya ma, duk ma dai ko mutum zuciya zo zai yi ba inda bawo ya zo ya ga abin da ake yi, ga farfasa an nana cewar ga abin da ake, kawai za ka zo a duba ka, a duba lafiyarka ko kalau kake, domin duba lafiyar yana da amfani. A mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kowa gida lafiya. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, a madadin wanda ya ɗabbaka wannan aiki, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, nake kaddamar da wannan aiki na duba marasa lafiya. Alhamdulillah.
Ayyukan da aka gudanar a wajen taron sun haɗa da duba lafiyar ido ga mutane 300, inda aka raba gilashi ga sama da mutum 200 masu buƙata. Baya ga haka, sama da mutane 400 ne suka samu magani kyauta kan cututtukan da suka haɗa da malaria da wasu cututtuka masu yaɗuwa. An kuma gudanar da binciken bayar da magani ga waɗanda ke fama da hawan jini da cutar siga wato diabetes, inda wasu 400 suka ci gajiyar wannan shiri. An kuma bayar da kulawa ta musamman ga yara, inda aka duba lafiyar su tare da basu magani kyauta, wanda yara wajen 250 suka mora. A gefe guda, sama da mutum 500, galibinsu mata da shugabannin al'umma, sun halarci taron wayar da kai da aka gudanar da tattaunawar da ta taɓo batutuwan da suka shafi tsaftar jiki, ingantaccen abinci da hanyoyin kare kai daga cututtuka. Haka zalika, an gudanar da wasu ƙananan ayyukan tiyata. Wasu da suka ci gajiyar shirin sun ce.
Sunana Sawaida.
Daga wani gari?
Ɓaure.
Gashi na ganki da gilas haka a fuska, ya aka yi ka same shi?
An ban ne saboda na faɗi damuwa da ta daman a ido.
Me yake damun ki a idon?
Wani zubin na ce musu in na tafi ina tafa yayin nan gano mutum nesa da ni, ina ganin sa ya zama biyu.
Ina ganin ɗaya a biyu.
Ya ɗaya fa a biyu. Haka nake gani.
To yanzu an baki wannan gilas, ya kike gani na?
Ina ganin ka dai haka, na gan ka dai garau, yanzu ina ganin ka bana ganin ka guda biyu. Sanata Kawu Sumaila. In nemi fatan alheri, Ubangiji Allah ya raba shi da mahassada. Ina so Ubangiji Allah ya sa ya daɗe akan gadansa.
Ni kam ɗan gidan ɗinya ne. Na zo an taimake ni da maganin ciwon ciki haka. To ina ciwon ciki, na ɗau ciwon ciki ne ya kai kimanin shekara 4 haka. So amma muna alfahari da wannan gwamnati da ta taimaka mana domin wannan matsaloli namu. Gaskiya ba mu taɓa samu ba, wannan shine karon farko. Gaskiya muna masa fatan alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ɗaukaka wannan gida. Sunana Ibrahim Saidu.
Ka bidiyo muka fito. Habiba.
Habiba.
Isiyaku.
To, yaya kika ji ganin wannan shiri da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo, kyauta ake duba ku, ke kin da matsala ta ido, an duba ki har an baki shawari, kuma gashi an rubuta miki magani, me zaki ce?
Na gode, na gode. Allah ƙara buɗa. Na gode, na gode, na gode. Da fatan alheri, muna godiya a kai.
Sunana Yusuf Abubakar Bidiyo, kamar yadda kuka sani. So na zo wannan asibitin da na kawo mara lafiya.
Wani irin mara lafiya ka kawo?
Eh, yarinya ce, jikinta tana zazzaɓi ne sosai, tana ciwon ciki da dai ta kai ina ga tsawon sati 2 gaskiya ba ta da lafiya.
Yanzu gashi kamar ka karɓi kati da kake da koko an magani likita an rubuta magani, karɓar magani za a
Eh, karɓar magani za mu yanzu haka, mun karɓar ga likita.
To akwai wani yanayi na biyan kuɗi ko kare wannan al'amari kyauta ne kamar da ya tabbata kyauta?
Eh, to gaskiya duk wanda ka ga zo gun an tabbatar mana da cewa wannan magani kyauta za a ba shi.
Kuma har zuwa yanzu baka ɗauki kuɗin wani abu ka bayar ba?
A babu wani kuɗi da na bayar.
To, ganin Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shi asasa wannan aiki, me zaka ce game da wannan al'amari?
To, hakikanin gaskiya muna yaba wa sanata 100% bisa wannan gudunmawa da ya kawo. Kaga dai duk da dai siyasa ce, ina ɓangaren tsagi na Kwankwasiya, to amma gaskiya abun ba wai siyasa ba ne ba. Kawai wannan abu an yi shi ne domin taimaka mutane, saboda idan ka duba nan zaka ga akalla sama da mutum 1000 da wani abu, kuma duk wanda ya zo idan aka duba shi ba a buƙatar ko naira ɗinsa. Za a zo a duba mutum, akwai masu ɓangaren ciwon haƙori, ciwon kunne, ɓangaren idanu, ka gan su ne. Duk wani wanda ka gan shi a nan akwai matsalar da ta kawo shi, kuma za a duba shi, za a ba shi magani kyauta.
To, ganin ka ce wannan abu na 'yan siyasa ne, ga kuma ka bayyana da alamar siyasa, ba ta sa ku an mai da kai baya ko an kawo wani tsaiko ana al'amari ba?
Gaskiya ko kaɗan babu wani bambanci da aka nuna mu.
Duk da ka sako jar hularka?
Duk da na saka jar hulata, amma abun gaskiya ni ma ya matuƙar bani mamaki, domin na yi tunanin da na zo ina zuwa na tarar da mai girma ɗan majalisar mu Zubairu Hamza, to na yi tunanin za a nuna mun wani bambanci ko wani abu, amma kuma sai na ga babu wata matsala, kamar yadda aka karɓi ko haka aka karɓe ni hakikanin gaskiya.
So wani fata kake shi wannan bawan Allah da ya sa wannan aikin alkhairi?
So gaskiya muna masa fatan alkhairi, al'ummar yankin Kano ta Kudu suna masa fatan alkhairi bisa wannan gudunmawa da ya bayar. Babu abin da za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Larura ce ta kawo ni wacce take ta fuskanci in dai zan ci abinci zan ji ciki na yayi wani iri, zai kama ciwo. Shi ne aka ce Dr. Suleiman Abdulrahman Kawu sanata ya ɗauki nauyin jama'a, al'umma na yanki da dama su zo su ya taimaka musu. Shine na kawo ne hoɓɓasa na to kuma muna godiya ga Allah, jama'a sun haɗu. Bayan jama'a sun haɗu kuma buƙatar komai ina tafiyarwa yadda ake so. To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara masa ƙarfin hali da ƙoƙari, Allah ya ƙara masa imanin sake ɗaukar nauyin jama'a. Na gode Allah, na zo da kuɗi na ma aka ce kuɗi na ba zai mun aiki ba. Mai gida ya ɗauki nauyin abun gaba ɗaya. Mun masa godiya, mun sake jinjina masa. Allah ya kai mu tenuwa ta gaba.
An cewa aka yi ba za ku ƙara zaɓen
A'a kai, ba haka ba ne. Duk wanda ya ce maka ba za mu sake zaɓarsa ba, bai san abin da yake yi ba. In dai ya san me yake yi, mai gida ai aka zaɓe shi. Da shi muke yi, shi Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila muna yi da shi.
Wasu daga cikin ƙwararru masana kiwon lafiya da suka bayar da kulawa a wajen duba marasa lafiyar da bayar da magani sun bayyana mana cewa.
Ke suna na dai Dr. Abdulrahman Abdullahi. Nan muna medical consultation ne, muna a duba mutane masu zuwa da medical cases, muna general consultation. Kawu Sumaila ne asasa wannan, Sanata Kawu Sumaila ne asasa shi a matsayin lafiya na matakin farko, kuma kyauta ake yi, ana ba mutane magani kuma ana duba su kyauta.
Akalla za ku duba kamar mutane nawa a wannan rana, kuma wani ɓangare ɓangare na cututtuka za ku yi treating?
Ai akalla mutanen da suke wannan gari, kusan zan iya cewa ido na dai ya buɗe, mutanen alƙaryar nan kowa ya fito gaskiya, kuma sun ansa kira sosai da sosai. Kuma a dai kiyasin mu ma ƙoƙarin da muke, insha Allah duk wanda ya in dai ya zo wajen nan za mu duba shi kafin mu tashi insha Allah.
Wata Allah kun zo da jadawalin tsari na adadin mutane za ku duba. Idan ya wuce adadin nan, kuna ganin akwai damar ku duba fiye da haka? Na san dai wata ba lallai ku wuce mutum 2000 zuwa 3000.
Yawwa, insha Allah ma a dai da muka ga yawan su za mu iya gama da su duka, tunda sun ansa kira, kuma za mu kai har zuwa biyar zuwa shida ma a nan.
Wani cututtuka za ku yi game da su ku ba da magunguna?
Kusan cututtukan dai ba sa shige cututtuka da muke da su, tunda a mataki na farko muke, ba sa shige ciwon siga, hawan jini, sai sikila ga yara, sai masu ɗan malaria haka, mata masu ciki da suke da ɗan zazzaɓi, ko kuma irin masu ɗan samu wanda irin wanda za a ɗan yi wa aiki a babban asibiti. So alhamdulillah asibitin mun gama ana aiki, ana iya yin tiyata kuma ana aikin ido a asibitin. Muna ta ɗan screening mutane wanda suke buƙatar surgery ana yi, da kuma ana ɗan ƙara duba wayansu wanda suke buƙatar mataki na gaba, tunda wannan kamar mataki na farko ne wanda akwai yiwuwar mai referral ɗin su asibiti ya samar da hanyar da in akwai wanda muka ga yake da buƙata a tura shi gaba, tunda duk mun gani din ana tura su. Sannan yanayi na karkara ba ka rasa su da cututtuka na fata, yawanci ana su ma mun gani wanda za mu iya addressing muna yi, wanda kuma za mu iya tura su ga likitan fata a gaba, da ana ƙoƙari ana yi insha Allah.
Isa Isiyaku na ba guda ɗaya ko? Na Hamza Aminu Muhammad.
A wani fanni?
Daga pharmacy department na ƙwarar ɓata
Ɓangaren ba da magunguna.
Ɓangaren ba da magani ba.
Na wannan aikin sanata ake yi.
Na wannan ake sanata yake shi ana kyauta ba. Isa Isiyaku. Kiran biyu sa biyu dare wannan. Wannan ɗaya safe ɗaya dare.
Right Honorable Zubairu Hamza Masu, ɗan Masar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Sumaila, ya ce wannan shiri na bayar da magani ba ruwansa da batun jam'iyya ko ta siyasa, kawai an yi shi ne domin kula da lafiyar al'umma baki ɗaya.
To, kamar yadda yanzu a manyan jami'an lafiya suka yi bayani, shine matsalolin ido da suka matsalar da ta shafi ido, matsalar da ta shafi a ƙaba, matsalar da ta shafi a hawan jini, mata masu ciki da sauran cututtuka makamantan waɗannan, har da ma malaria.
Mutum nawa ne ake sa ran za su amfana da wannan shiri?
Akalla ba a ƙasar ba, kimanin mutum 1,500 za su amfana da wannan shiri na duba lafiya da ake yi a yau da aka kaddamar yanzu.
Wannan shine na farko na ƙarshe ko kuma za a dinga yi?
Ai kamar da kowa ya sani, a jawabi na na faɗa, shi Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da gudunmuwarsa da hannunsa a kaddamar da wannan santa ta da'awa. Tun da lokacin da aka yi ta ake wannan harka, yanzu kuma ya ga dacewar a kawo wannan aiki ma wannan santa. Wannan kamar zakaran gwajin dafi ne, insha Allah.
Wato mutane su sha kurumin su.
Eh, yadda muka ga mutane sun fito, akwai buƙatar a ci gaba da wannan harka.
Wace manufa ce ke kunshe cikin wannan shiri?
To, wannan shine, kasan kyauta uku ta kasu ga ɗan siyasa. Akwai wacce ta zama wajibi ka kowa ma, wacce ta zama wajibi, akwai kuma ta jin kai, akwai kuma wacce ma ba lada. Wannan ita ce fi sabilillahi ta jin kai, wanda ba ruwan harkar da siyasa. Ko wuciya ka zo ka yi, za ka zo ka yi ta kan titi yanzu. Kaga dai an yi dan an yi wannan, ana wannan program ne dan mutanen da suke yankin wannan area, kamar wani ɓangare na Garko Local Government, wani ɓangare na Tudun Wada Local Government, wani ɓangare na Kibiya Local Government, wani ɓangare na Sumaila Local Government, su zo su karɓi wannan magani kuma a duba su. Amma ko mutum kuce ya yi ta wannan babban titin, ya ga akwai buƙatar da ke akwai wajen a duba lafiyarsa, yana da dama a zo a duba shi. Kaga ba magana ta siyasa, magana ake Allah ne zai saka, Allah ne zai saka, ba ka yi dan a sake zaɓen ka ba.
Wani zai ji cewa ban da kuɗi ba zan zo, ko ila a ce sai an ɗan yanki wani fom ko kaza.
Ko ₦5 ba a buƙata ka dawo ka bayar. Idan ma aikin ka babba ne, za a ɗauki lambar wayarka. Akwai lokacin da bayan an gama wannan kuma za a zo a kirawo ka, ka zo ka ci gaba da karɓar magani akan wannan santa. Ba a buƙatar ko kwabo.
Cikin sakan 5 haka, ban sani ko kana ɗauke da wani muhimmin sako.
To, abin da zan ƙarawa a zan sanar da jama'a shine wajen da aka zo yau waje ne na amsa umarni, domin amsa umarni shine an ce idan baka san abu ba, ka zo ka tambayi masana. Waɗannan ƙwararrun likitoci da aka kawo masana ne akan kowaɗanne irin cututtuka. Saboda haka idan ka zo ka gansu, ya zama wajibi suka yi maka bayani, ka ɗauki bayaninsu hannu da kafa, ka bi kamar yadda suka ce. Insha Allah in ka bi ka'idar, to za ka samu fa'ida. Idan kuma ka kauce wa ka'idar, to za a rasa fa'ida, sai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine kira zan ga mahalarta taro ko kuma masu zuwa dan karɓar wannan magani, a tabbatar cewar an bi umarnin abin da likitoci suka faɗa. Kuma ina addu'a ga Allah subhanahu wata'ala, waɗannan marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ba da zaman lafiya a wannan yanki da jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
A gefe guda kuma, a makon da ya gabata ne sanatan na Kano ta Kudu Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila ya jagoranci taron bayar da kayan aiki masu ɗimbin yawa ga asibitin garin Dal da ke ƙaramar hukumar ta Garko, bayan ya gyara asibitin wanda aka mayar da shi na zamani.
Sunana Usman Idris Dal, kuma ni ne coordinator na Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila na ƙaramar hukumar Garko na biyu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Na farko sai dai mu ce mu ƙara godiya ga Ubangiji. Bayan nan kuma mu ƙara jinjina ga shi mai girma sanata bisa wannan kishi da hoɓɓasa da ya mana. Hakikanin gaskiya, rabonmu da muga irin wannan tagomashin arziki ya kai kimanin shekara 20. Dalili A garin Dal.
Ƙaramar hukumar Garko ko a garin Dal?
Dalili kuwa shine rabon da abu a mana irin wannan project, duk zaɓen da muke gaskiya mun manta. Amma cikin hukunci na Ubangiji, mai girma sanata ya zo ga wannan asibitin namu, ya zo ya kawo ma'aikata aka gyara wannan asibiti akan maƙudan kuɗaɗe masu yawa, kuma ya tsaya tsayin daka ganin cewa an yi aiki ingantacce. Bayan nan, jama'a shaida ne, ya kawo kayayyakin aiki na wannan asibiti na miliyan ɗaruruwan nerori domin a inganta, ƙara inganta wannan asibiti.
Kamar me da me ya kawo?
Ya kawo gadaje, katifu, microscope, kayan tiyata, komai da ake buƙata na jinya ko na aiki na operation, ba abin da ba a kawo wannan asibiti ba, da kuma kayan gudanar da asibiti su freezers, tebura, komai da ake buƙata an kawo wannan asibiti. Bayan haka, a baya mun shiga ƙalubale sosai. Kasancewan wannan ƙalubale, marasa lafiya ba sa iya zuwa wannan asibiti saboda babu ma'ai gurin, bai da kyakkyawan abun nan da za a kawo asibiti, sai dai a tafi wasu garuruwa. Amma alhamdulillahi, yanzu jama'a suna ta san barka, mata suna ta godiya, sun fara ƙoƙarin zuwa wannan asibiti domin asibitin ya dawo da ruhinsa. Jama'a shaida ne irin tara da suka ga aka yi wa mai girma sanata ran da ya zo gudanar da wannan al'amura. Ba abin da za mu ce mai girma sanata sai dai mu ce mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Kuma insha Allahu al'ummar wannan yanki sun yi alƙawarin cewa za su saka alkhairi da alkhairi biiznillahi ta'ala.
Me za ka ce game da wannan aiki na wato duba marasa lafiya da majinyata na ƙananan cututtuka a matakin farko da a yau ake ƙaddamarwa a maƙociyar wato gari naku kuma a ƙaramar hukumar?
To alhamdulillahi, wato abin da ya mana daɗi ga wannan likitoci da suka zo na medical outreach da aka yi a yau a mazaɓar nan a garin Ɓaure shine babu maganan siyasa a cikinta. Mai girma sanata cewa ya a duba kowa da kowa domin kowa na da haƙƙi. Ɗan NNPP ya zo, ɗan APC ya zo, ɗan APGA ya zo, kai ɗan kowace jam'iyya ya zo, an duba sa, an ba sa magani. A yanzu haka da kake gani, tun ƙarfe 6 na safe aka fara gudanar da wannan aiki. Yanzu haka ga mu nan wajen 5:40 da na abu, 6 saura, amma har yanzu likitocin suna nan suna duba marasa lafiya, suna ba su magani. Duk da me? Don a yi ƙoƙari a ga an yayi al'umma abin da ke damun su.
Akalla kimanin mutane nawa ne za a ce sun ga likitoci a yau, sun samu kuma magunguna?
Akalla yanzu haka an duba kimanin marasa lafiya 1,500 da wani abu, wanda yanzu haka kuma ci gaba ake. Jama'a kuma suna ta godiya, suna san barka. Ba abin da za mu ƙara cewa da sanata sai dai Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara jagoranci.
Gyaran asibitin Nadal da kuma rabon maganin da aka yi da duba marasa lafiya a asibitin Ɓaure ya sa al'umma sake yi masa fatan ci gaba da riƙe matsayin sanatan Kano ta Kudu.
Sunana Sha'ibu, Sha'ibu Awalu. To, gaskiya abin da zan ce da Kawu Sumaila sai dai in ce Allah ya saka masa da alkhairi, domin abubuwan da yake yi tun kafin ma ya zo kanmu, mafi daman lokaci, akwai lokuta da dama duk wani ɗan yankin Sumaila kafin ma ya hau kan wannan kujera, tun yana tashi ta ya kawo wakiltar Sumaila da Takai. Gaskiya muna jin daɗin abubuwan da yake yi, domin akwai 'yan yankin Sumaila da suke kaman gani ɗin nan da sauransu, suna zuwa suna wucewa, suna zuwa Sumaila suna karɓar abubuwa da su Kawu Sumaila yake yi na taimako. Gaskiya muna jin daɗi. So kuma gashi Allah ya kawo mu wannan lokaci da Allah ya kawo shi garinmu, ya mana abubuwan alkhairi sosai da sosai. Domin nan garin Ɓaure ana ce wannan gari da ake kiransa da Sargi. Wannan garin Sargi kenan da aka fi saninsa da Ɓaure, wanda mu kawai ba mu da wata hanya ne da za mu je mu gan shi ko ya zo ya gan mu, sai wannan karo da Allah ya kawo shi. Kuma tsakani da Allah mun ji daɗi sosai, Muna kuma kan jin daɗi, muna godiya, domin babban aikin da ya yi mana muka ji daɗin shi, kamar wannan makaranta firamare ɗin nan. Magana ta gaskiya, da ginin bulo ne a bulan ƙasa ne, ginin laka ne a wurin. Babu wata gwamnati da ta zo ta duba mu don ta canja mana wannan guri ya zama na zamani, sai a wannan lokaci na Kawu Sumaila ya zo ya canza mana guri nan. Gaskiya dukanmu nan ba wanda yake tunanin cewar Kawu Sumaila zai sauka, domin tsakani da Allah abubuwan da yake yi ba wai yana danganta su da siyasa ba ne, yana danganta su da wasu abubuwan da dama can kusan ya zama ɗabi'ansa ne. So kuma gaskiya mu muna ganin cewar wannan abin da yake zuciyan shi, ba ma ganin cewar za a sauke shi, in dai ta ɓangaren mu ne, sai dai ko
Kowa ya gani. To daga nan mu abin da muke so mu rama biki a gurin Kawu, akwai wani akwati da an ƙara mana, to amma an ji an haɗe shi a guri ɗaya. Muna roƙon mai girma sanata ya daure ya taimaka ya dawo mana da shi wannan makaranta, domin mutanen wannan yanki suna so su nuna mar godiyarsu ta hanyar rubdugun ƙuri'a. Inna ko ma me ko ba shi ya zo ba, ko dutse ya ajiye mana, in Allah ta'ala ya so za mu lulluɓe shi da ƙuri'a.
Wannan shiri na sanatan Kano ta Kudu, Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, zai ci gaba da zagayawa zuwa wasu sassan Kano ta Kudu domin tabbatar da inganta lafiya da walwalar al'ummar da yake wakilta a Majalisar Dattawan Najeriya. Da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri na rabon magani kyauta na sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda ake kira da Waraka. Suleiman Ibrahim Modibbo na gabatar.